A sakamakon gabatar da babban bikin atisayen dakarun soji irinsa na farko wanda ƙasar Rasha ta ƙaddamar a yankin Beijing a safiyar wannan rana, ƙasar ta China ta yi gwajin manya-manyan makamai ƙirar zamani daga sabbin makaman ballistic missiles tare da gabatar da wani sabuwar nau'in nukiliya a cikin taron, tare da nuna tankokin yakinta da wasu jiragenta marasa matuƙa domin nuna ikonta da kuma ƙarfin da take da shi a halin yanzu. Sai dai a ɓangare guda, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargi ƙasar Rasha, ƙasar China da kuma ƙasar North Korea akan yunkurin ja da ƙarfin ikon ƙasar America a biyo bayan taron da aka gudanar. Yayin da a ɓangaren shugaba Xi Jinping na ƙasar ta China ya ayyana taron a matsayin wani bikin tunawa da cika shekaru 80 da aka yi da kawo ƙarshen yaƙin duniya, dubin kalubalen da aka samu a lokacin yaƙin duniya a yankin ƙasar ta Sin, tare kuma da matuƙar kashin da ƙasar Japan ta sha a cikin yaƙin, wanda ta rabauta da jefa mata bom ɗin nukiliya a iyakokin Hiroshima da kuma Nagasaki na cikin yankunanta. To sai da jim kaɗan a cikin jawabinsa na bayan taro, shugaban ƙasar China Xi Jinping ya ayyana ƙasar China ba za ta amince da duk wani raini ko kuma kutse da ƙasashen waje ba, inda ya ayyana ƙarfin ƙasar yanzu ya kai ta gogayya da kowace ƙasa a faɗin duniya, tare da ayyana sabbin makamansu na zamani wanda suka da nukiliya tare da makaman missiles akan makamai ne masu tsananin gudu tare da cin dogon zango wanda za su iya shiga lungu da saƙo a dukkanin faɗin duniya matuƙar aka yi yunƙurin aika su wata ƙasa. An ayyana taron a matsayin wani abu da ya samar da fahimtar juna da dama daga cikin shugabannin da a da ba sa ga maciji da juna ko kuma su alaƙar siyayyar su ba ta ƙarfi ba, inda a cikin taron shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ayyana samar da wani guri gurin hada makamansa na gurin hada makamai samfurin jiragen fighter jet, wanda ya ce za a kaddamar da shirin a ƙasar India, wanda ya kasance shine fifth generation, wanda generation ne na makami wanda ƙasar Rasha za ta amfani da jirage nau'in sabuwar kira wanda za ta amfani da su a nan gaba, ta hanyar samar da gurin kera makaman a cikin ƙasar India domin ƙara haɓaka alaƙar tsaro tare da alaƙar tattalin arziki tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma India. Yayin da a gefe guda shugaban ƙasar ta China ya ayyana ba da biza kyauta ga dukkanin 'yan ƙasarsa masu yunƙurin ziyartar ƙasar Rasha, an amince za a ba su biza kyauta ba tare da sun biya ko sisinsu ba. A cikin bikin da ya hallau, ƙasar China, Rasha da kuma India da North Korea sun haɗe kai sun yi magana da murya ɗaya, inda suka rubuta rubutacce wasiƙa suka aike ta ga Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin ba sa goyon baya, sannan kuma babu ƙanshin adalci a cikin yunƙurin takunkumin da ake yunƙurin ayyanawa akan ƙasar Iran biyo bayan dagewa akan shirinta na mallakar makamin nukiliya cewa ba za ta yi watsi da shi ba. Duk da a baya bayan da mai magana da yawun tsaro na ƙasar Iran, Chief Larijani, security chief, ya fito ya ayyana cewa akwai yiwuwar amincewarsu da fara tattaunawa da ƙasar Amerika akan yunkurin mallakar makaman nukiliyansu. Sai dai a cikin shirin sun ce babu abin da ya shafi ƙasar da ayyana sanya makaman missiles na ƙasar a cikin sharaɗin nasu. To zara duk da a wannan furta cewa sun amince tattaunawa, abin ya nuna alamomin ayat tambaya akan dakatar da yunkurin shirin mallakar makaman nukiliyan na ƙasar Iran. Duk da a jiya ma wani bai rahoton ƙarƙashin ƙasa ya fita da aka wallafa cewa kafafen inda ake sarrafa nukiliya na ƙasar Iran ya yi zurfin da ya kai mita 160 a ƙarƙashin ƙasa, abin da yake ayyana cewa babu wani nau'in makami mai matsayin girma da za a iya amfani da shi a gurin lalata shirin nukiliyar ƙasar Iran, ko da ko makamin ya kai girman nukiliya bomb ne a ƙarfin fashewa.